بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما بعد، أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 29 ga watan Shawwal, watan goma, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 7 ga watan 5 a Gregorian kalanda 2024. Wannan shine kasa ɗinmu na 109 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitabil aziz na Dr. Al'allama Abdul Azim Al-Badawi, Allahu yarhamuhu. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan dai a cikin kitabus sala. Mun yi babu sufufin rijali wan nisa, babin da ke magana akan sahun maza da kuma sahun mata. Mun ji wanne ne mafi alheri, wanne ne kuma wanda yake sharri ne, kuma mun faɗi dalilin da yasa ya zama mafi alkhairi da kuma wanda ya zama mafi sharri daga cikin waɗannan ainihin wato sahuhuka. To yau za mu tahi fadilatu sufufil awwal wa ma yaminu sufufi, a falalar da ke cikin sahun farko da kuma idan za a yi sahun a ɗauko daga dama ko kuma ka zama kana ta ɓangaren dama. Anil Bara ibn Azib qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala sufufil awwal. Daga Bara'u dan Azib, Allah ya hada mu da Bara'u a Jannatul Firdaus, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa inna Allaha, lalle Allah, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, yusalluna ala sufufil awwali, suna ainihin wato yi wa sahun farko salati, suna musu addu'a. Kaga wannan ba karaman alheri ba ne, domin yadda wannan nassin hadisi ya nuna Allah yana yi wa sahun farko addu'a da salati, haka kuma nassin aya ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, lalle Allah da mala'ikunsa suna yi wa annabi salati. To yanzu Bara'u dan Azib ya rawaito mana cewa annabi ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'ala sufufil awwal, inda duk sahun farko yake a kowanne masallaci, to da Allah da manzansa suna yi wa waɗannan sahu ɗin ainihin wato salati. Na fata an fahimta. Shi yasa hatta a fagen yaƙi Allah san da ya yabi sahu ya sa masa albarka. Allah ya ce inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan, ya ce ka annahum bunyanun marsus. Inna Allaha, lalle Allah, yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi, yana son waɗanda suke yaƙi dan ɗaukaka kalmar shi, saffan, suna yin sahu sahu, ka annahum bunyanun marsus. Allah ya ce kai ka ce wani gini ne wanda ya ɗamfari da junan shi, block ya haɗu da block suka zazzargu. Ina fata an fahimta. Yace to haka suke sahu. Saboda muhimmancin sahu da darajarsa, hadisi ya tabbata lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi Isra'i da Mi'raji, sanda ya ja duka annabawan nan sallah gaba ɗaya, su Annabi Ibrahim, su Annabi Musa, su Annabi Isa, su duka, sanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ja su sallah suka yi sahu, ya zaci sallah saboda darajar sahu da albarkar sahu jama'a. An gane?
Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yana yi wa waɗanda ainihin wato suka yi sahun farko addu'a. Wato sahun farko yana da falala, idan ka samu kullum kai sallah a sahun farko, to wannan gaskiya ba ƙaramin alheri ba ne. Domin za ka dinga samun bayan ladan sallah da kuma samun jami'i, to kuma za ka dinga samun addu'o'in mala'iku. Na fata an gane. Wa anhu radiyallahu anhu qala kunna idza sallaina khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ahabbna an nakuna an yaminihi yuqbilu alaina biwajhihi qala fasami'tuhu yaqulu rabbi qini azabaka yawma tab'athu ibadaka. Daga dai Bara'u dan Azib, Allah ya hada mu da Bara'u a Jannatul Firdausi, ya ce kunna idza sallaina khalfa rasulillah sallallahu alaihi wasallama, mun kasance idan muka zo yin sallah a bayan annabi, muna bin manzon Allah jam'i, ahbabna an nakuna an yaminihi, mukan so a ce a daidai inda muka tsaya yana saitin damar manzon Allah. Na fata an fahimta. Na ganin sai mun ɗanyi gwaji kaɗan a gane me ake nufi. Ahbabna an nakuna an yaminihi, mun kan so mu zama muna ainihin wato damarsa. Taso Abdullahi, dawo ta bayanan. Yadda abin yake, idan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana tsaye a bashi kawai, yana tsaye sahu, to sukan so su tsaya a bayansa su yi sahu, amma sai su debi saitin inda damar manzon Allah take. Shine dan matsonan Abdullahi kaɗan, sai mutum ya tsaya da koma ta bayan yawa, sai mutum ya tsaya, kaga ya tsaya a ta ina? Ta dama. To ba iya liman ba, duk lokacin da ka zo za ka saita sahu, in so samu ne ka debi saitin ina daman liman take, ko da ku a sahun can baya ne, ina fata an gane. To ka ɗauka daga saitin daman liman, sannan sai a yi dama, in an cika ta dama sannan sai a zo a cika ta ɓangaren ina kuma ɓangaren hagu. An gane magana da kyau ko? To shine ya ce mun kasance idan muka zo sallah a bayan annabi, ahbabna an nakuna an yamini rasulillah, mukan so a ce muna ta daman annabi. Idan an gama cika ta dama sannan sai a dawo a cika ta ina kuma hagu, insha Allah. Na'am. Bismillah. Yuqbilu alaina biwajhihi, Barawo dan Azib ya ce annabi yakan fuskanto mu da fuskar shi, ma'ana ta inda daga ya waiwayo daman nan to mu zai fara fuskanta, saboda akwai al-insirafu ba'da salami, juyowa bayan an sallame daga sallah. Ka san in an sallame daga sallah ba a so liman ya tsaya yana zaune yana kallon alƙibla. Akwai wanda suke wannan kuskuren, in an idar da sallah sai su tsaya suna ta kallon alƙibla. Abinda ake so bayan an idar da sallah, kana sallamewa kai liman sai ka juyo ka fuskanci inda mamu suke, ko kuma ka juyo ka fuskanci ɗaya daga cikin kusurwan nan, ko dai kudu ko ina ko arewa. Har Imamu Maliku a cikin Muwaɗɗa yayi babul insirafi min as-salati, babun da ke magana akan a juyo bayan an idar da sallah. Kai har ya kawo asare da suke nuna ta ina ma mutum ya kamata ya juyo. Ya kawo asaran da suke nuna an fi so ka juyo ta dama. Misali, an yi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, to sai ka juya ta nan sai ka fuskanci mamu. Ina fata an gane. Ba wai an yi sallama assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah sai ka juyo ta hagu ba. An fi so a juya ta ina? Ta dama. To shine Barawo dan Azib ya ce daga annabi ya sallame sallah mu yake fara juyowa ya kalla, tunda mun tsaya ta ina din shi, ta daman shi. Ina fata an gane. Qala fasami'tuhu yaqulu, ya ce to ana nan wata rana sai na ji shi yana cewa rabbi qini azabaka yawma tab'athu ibadaka, Allah ka ainihin wato tseratar da ni azabarka ranar da zaka ainihin wato tashi bayinka. Annabi yana addu'a, ina fata an fahimta, yana addu'a.
Wannan hadisi ingantacce ne, karanta Sahihu Targhibi wa Tarhib na al-Imam al-Munziri, Allah madaukakin sarki ya masa rahama. A nambar hadisi na 500 zaka samu wannan hadisi. To haka nan kuma Imam Malik, Abu Imam Muslim ya fitar da shi, haka Imam Abu Dauda shi ma ya fitar da wannan hadisi. Hadisi ne ingantacce cewa Bara'u dan Azib ya ce muna tsayawa ta daman manzon Allah idan muka zo sahu. Saboda haka daga cikin inda aka fi so, ko ta ina ka tsaya yayi, ina so mu gane wannan. Amma in kana neman falala, shi yasa malam ya buɗe babu fadl, babun da ke magana akan falalar wato sahun farko da kuma fara sahun ta ina. Falala ce ta musamman, akwai a sahun farko, sannan akwai a mutum yayi sahu ta dama. Amma duk ta inda kai sahunka yayi, ko in ka zo ka samu an cika daman sai ka ɗauko ta hagu yayi. Allah ya sara mu cikin ladan gaba ɗaya. Babu man yaqumu kalfal imami, babun da ke magana akan suwaye suka cancanta su tsaya a saitin liman ta baya. Idan aka ce liman ya kabbarta yana sallah, waɗanne kalar mutane ne ya kamata a ce suna daura da shi, suna santa shi, ta yadda idan liman ya samu matsala ya sa hannu ya kamo wani, ba zai ce mitin za mu yi ko shawara ba. Ina fata an fahimta. Yawwa, kar a jawo ka kace to liman kuma ana shawara a sallah ne. To suwa ya kamata su tsaya a bayan liman saitinsa daura da shi? An Abi Mas'ud al-Ansari qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu liyaliyani minkum ulul ahlami wan nuha thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. An gane ko? Daga Abi Mas'ud al-Ansari, Allah ya hada mu da Abi Mas'ud al-Ansari. Qala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, annabi ya kasance yana faɗa mana idan muka zo yin sahu, liyaliyani minkum ulul ahlami wan nuha, da Allah masu hankalin cikin ku da ilimi da ladabi wanda suka san me suke yi su daga su zama su ne suke saiti na, suke daura da ni, ta yadda daga na sa hannu su zan kamo, irin su Abubakar, irin su Umar, irin su Uthman, irin su Ali, irin su Ibn Mas'ud, habrul umma wa turjumanul Qur'an, ko irin su Ibn Abbas, manya-manyan hafizan Alqur'ani. Ina fata an gane. To su ya cancanta, ba jama'a ba masu malin malin babban riga kowa ya sa kiya wuce yaro ba. A'a, masu ilimi da hankali, masu ilimin Qur'ani, masu ilimin sanin fiqhun sallah. In ta ɓaci, akwai wanda fa in an fusgo shi, in ma ya gane an jawo shi ne ya ɗora sallar, wallahi in ya shiga bai san me zai yi ba. Haka ne ko ba haka ba? Kuma kar ku manta, a nan mun tattauna da ku kan idan aka jawo mutum ana sallah, a wacce gaba liman ya jawo shi kuma me ya kamata ya yi idan ya zo. Mun tattauna wannan da ku ko? Mun karanta a baya, a babun baya. To ya zamanto ba wai kawai kana da malin malin ko kuma kana da kasun ba ko gashin baki ba, no, ka san menene abin yi idan an jawo ka? Eh, to irin ku ake so ku tsaya a bayan liman. Ina fata an gane. Saboda haka wanda suke banga banga su zo su tsatsaya a bayan liman, kana ture su suna ƙara mamuko kansu. In kai magana suna cewa su yanzu ba su kai su tsaya a bayan liman ba. Akwai masu irin wannan tunanin ko? Ni yanzu kamar ni ba za a bar nan tsaya a bayan liman ba, ana ture ni ana cewa in koma can. Tsakaninka da Allah kai wa kanka hisabi. Da liman zai samu matsala sai ya ce shigo, ka san ina zaka tashi akan mutane? Tsakaninka da Allah. Eh, na sani, to irin ku ake buƙata. A'a, ban sani ba, to kai wa kanka adalci, ba irin ku ake buƙatar tsayawa a saitin ina ba, liman ba. Dan haka kai ba ma maganar wai ka zo a ture ka ba, a'a, in za ka yi wa kanka adalci, kai kanka bai kamata ka zo saitin liman ka tsaya ba. Ban gane ko kun gane ba. To amma wasu suna ganin abin kamar wata demokuraɗiyya ce, kamar abun mukami ne, kamar abun wani abu ne na cewa kawai kai idan ba a sako ka ba ba a yi da kai, in an sako wani a kusa da liman shi ake yi da shi. Ba haka abin yake ba. Ai mun karanta a nan cewa akwai daga cikin magabata Akwai waɗanda suke zuwa da shimfiɗinsu su sa a kama musu guri a cikin masallaci. Sufyanu ɗan Uyaina ya kasance yana yin haka, yakan turo ɗalibinsa da sallaya ya kama masa guri a cikin masallaci. Ya turo bawansa ya zo ya zauna a gurin, sai idan shi Sufyanu ya fito, sai shi bawan ya tashi sai ya tafi, sai Sufyanu ya zauna a gurin. To akwai wanda in ta kama a dinga bar musu guri dan saboda irin wannan maslahohin, to ya kama a bar musu saboda su ya kamata su zama a daura da ina da liman. An gane maganar da kyau ko? Saboda haka koda a ce kuna da manya da za su zo sallah, manyan gari ne, sarakuna ne, gwamnoni ne, wane ne, to ya zama ku ba su guri gefen liman, amma saitin liman ku sa limamanku guda biyu ko uku su zama suna saiti. Jama'a kuna fahimta da kyau? Saboda haka annabi ya ce liyaliyani minkum ulul ahlami wan nuha, wanda za su tsaya a bayana daga cikinku masu ilimi da sanin ya kamata da hankali. Ban gada ko kun fahimta ba. Thumma alladhina yalunahum, sa'annan wanda za su tsaya a bayansu ko a gefensu su ma wanda ba su kai su ba. Ina fata an gane. Thumma alladhina yalunahum, sannan wanda za su ƙara tsayawa a gefensu su ma wanda ba su kai waɗancan ba. Ina fata an fahimta. To wannan shine tsarin yadda ake sahu, a saka waɗanda suke masu ilimi, masu hankali a saitin liman, mabambancin su a samu aƙalla mutum 9 ko 10 su suke tsaye a saitin liman, gwargwadon matsayin kowanne da iliminsa da kuma sanin ya kamata shi. Allah ya shiryar da mu. Karahatu saffi baina suwari ko sawari, an kyamaci a yi sahu tsakanin filoli guda biyu in ba da larura ba. Ina fata an fahimta. Sahabin sahu guda biyu in ba da mai ba, amma wannan a halatul jam'i ne. A lokacin jam'i ba a so wato filoli su raba tsakanin mutane in ba bisa larura ba. Menene larurar? Masallaci ne an gina shi amma an tokare shi da filoli. To wannan babu yadda aka iya, shikenan a haka suke a masallacin, eh to babu yadda aka iya sai a haka. Amma idan ya zamanto haka kawai aka yi filolin dan su dinga shiga tsakanin mutane, to wannan bai tabbata ba. Ina fata an fahimta. An Muawiya bin Qurrata an abihi qala kunna nunha an nasuffa baina siwari ala ahdi rasulillah wa natrudu anha tarda. Yace mun kasance, inji shi Muawiya dan Qurra yake cewa mun kasance ana hana mu da mu yi sahu tsakanin filoli guda biyu a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai dai mu ba su baya, shine wa natrudu anha tardan, mu ba su baya su zama suna bayan mu ta yadda ba za su shiga tsakanin mu da sahu ba. Ina fata kun fahimci magana. So kaga a ƙarƙashin wannan, in so samu ne ko da filolin suna nan a cikin masallaci, to yadda za a tsara sahun a tsara shi ta yadda su filolin za su zamanto a tsakanin mutane amma ba a tsakanin sahu ba. Ban gane ko kun fahimta ba. Ta raba tsakanin mutane. Kun gane magana? Kar fili ya zama ta raba tsakanin wane da wane. To amma idan abu ya zo bisa larura shikenan, amma ba haka aka so ba. Ba gane ko kun fahimta ba. Ba haka aka so ba. Shi ne ya ce wa nuɗuradu an hatsar dan, muna jefa su ta bayan mu jefawa, ma'ana mu ba su baya ba da ba da baya. To malam sai ya ce wa inna ma hadha fi haqqil jama'a, wannan hanin da aka yi shine idan a jam'i ne. Idan misali wato za a yi jam'i ne, za a haɗu da yawa, to ba a so a bar filolin su shiga tsakanin jama'a. Amma al-mufradu, amma mai yin sallah shi kadai, fala ba'asa bi salatihi bainal umudaini, babu laifi ya tsaya tsakanin filoli guda biyu yayi menene, yayi sallar shi. Kun gane magana? Ga fila anan, ga fila anan, sai ka tsaya a tsakiya, wannan babu laifi. Amma ku jeru ita filar ta shiga tsakaninku shine abin da ba a so, sai in ya zama akwai larura. Ina fata an fahimta. Yace idza takhadha sutratan an ibn idza takhadha sutratan, idan ya riƙe sa a matsayin menene, a matsayin sitra, in ya ɗauki filar a matsayin sitra, wannan babu laifi.
An Ibn Umar qala dakhala an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-baita wa Usama bin Zaid wa Uthman bin Talhata wa Bilal فأطال ثم خرج وكنت أول الناس دخل على أثره فسألت بلالا أين صلى قال بين العمودين المتقدمين أو المقدمين. Ina fata an fahimta. Daga Abdullahi dan Umar, Allah ya haɗa mu da Abdullahi dan Umar dan Khattabi a Jannatul Firdaus. Yace dakhala an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-baita, annabi ya shiga ɗakin Ka'aba lokacin da aka yi fatuhu Makka kenan. Annabi ya shiga ɗakin Ka'aba yayi sallah a cikin ɗakin Ka'aba. Wa Usamatu bin Zaid, tahidar hi akwai Usamatu dan Zaidu, wa Uthman bin Talha, da kuma Uthman dan Talha. Na fata an fahimta. Wa Bilal, kuma tare da Bilal suka shiga. Annabi ya ɗebi waɗannan mutanen guda uku ya ce su raka ya shiga cikin Ka'aba. Fa atala, annabi ya jima a cikin Ka'aba, thumma kharaja, daga baya sai ya fito. Wa kuntu awwalun nasi dakhala ala atharihi. Abdullahi dan Umar ya ce ni ne farkon wanda ya fara cin kicibus da annabi bayan ya fito daga Ka'aba. Da ya yunkura zai fito sai ni na tarbe shi. Fasa'altu Bilalan, sai na tambayi Bilal, aina salla, da annabi ya shigo ina yayi nafila, ina yayi sallah? Qala, sai ya ce bainal umudaini muqaddamaini, tsakanin filoli guda biyu na gaban Ka'aba. A cikin Ka'aba akwai wasu filoli guda biyu da suke ta gaba inda suke fuskantar alƙibla, to tsakanin su annabi ya zo ya tsaya yayi menene? Yayi nafila, yayi sallah. Kaga kenan tsayuwa tsakanin filoli kai sallah wannan ba matsala ba ne, amma su su higa tsakaninku da mutane shine ba a so. Ban gane ko kun fahimta ba. Al'azaru fi tarkil jama'a, ga wasu uzurrukan da sun kai su hana mutum zuwa ya samu jami'i. Uzurruka ne shari'a ta yadda su zamanto sanadiyar rahin samun ka jami'i. Na farko da na biyu, albardu wal matsaru, tsananin sanyi da kuma tsananin menene? Ruwan sama. Idan sanyi ya tsanani, lafiyar ka garau, sai ka ji ba za ka iya fita ka bi sallar jam'i ba, ba ka da matsala a gurin Allah. Idan ruwa ya yi ruwa, ana ruwa, ka ji ba za ka iya fitowa ka bi cikin ruwan nan, ko za ka jiƙe, ko wani abu zai same ka, ko kana tsoron ruwan, ko dai wani abu makamancin haka, ana ruwan sama sai ka ji ba za ka fito ba, wannan babu laifi. An Nafi'in anna ibn Umara adhana bis salati fi laylin zati bardin wa rihin, thumma qala ala sallu fi rihali, thumma qala inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama kana ya'muru al-mu'adhdhina idha kanat laylatun dhati bardin wa matarin yaqulu ala sallu fi rihal. Daga Nafi'u, yantaccen bawan Abdullahi dan Umar, shine Nafi'u. Malamai suka ce asahul asanidi fil Muwatta shine hadithun an Nafi'in an Abdullahi bin Umar. Mafi ingancin isnadi, ko kuma ka ce silsilatu zahabiyya, can ɗin zinari. Na fata an fahimta. The golden chain, isnadin da ya kai zinare kyau a gurin malaman hadisi shine a ce hadisi ya zo daga Nafi'u, daga Abdullahi dan Umar, daga manzon Allah. Wannan suna bahi inganci da ƙarfi da power da kusan kowanne hadisi ma zai wahala ya kai shi. To idan ka je cikin Muwatta zaka ji daga kaji ka an ce an Nafi an Ibn Umar anna Rasulullah, to suka ce babu hadisin da ya kai wannan inganci da kuma ƙarfi. Shine silsila zahabiyya, haka malaman hadisi suke masa taki. The golden chain kenan. Ina fata an fahimta. Nafi'u ya ce daga Abdullahi dan Umar anna Ibn Umar adhana bis salati, cewa Abdullahi dan Umar ya kwarma kiran sallah fi lailatin, a cikin wani dare, zati bardin wa rihin, wanda dare ne ana sanyi ana kada iska, ana sanyi ana kada iska. Thumma qala, da ya zo ƙarshen kiran sallah sai ya ce ala sallu fir rihal, Ala sallu fir rihal, ala sallu fir rihal. Haka ake so ladani ya maimaita sau uku. Ma'anar haka shine jama'a an dai kira sallah lokacin sallah, amma kowa ya zauna a gidansu ya sallah, kada wani ya fito. Na fata an fahimta. Eh, a'a, ai shi yasa aka fassara ma yanzu cewa in ka ji ladan ya faɗa to ana nufin zauna a gida kar ka fito. Eh, da yawa ban sani ba, gaskiya ne. Eh, Malam Yusuf ya ce da Hausa za a faɗa ne, za a fassara in an zo ko kuma in an faɗa haka. A daga liman ladan ya faɗa kawai ka san ma'anar. An gane? Matsalar shine ba a ɗabbaka wannan sunnar. Yanzu in sanyi ma ya hana ka fitowa sai a yi ta yawo da kai a anguwa ana ta ai baya zuwa sallar jam'i, ai baya zuwa sallar jam'i. Munafikin Allah, to annabi ne ya ce. Ina fata an fahimci magana. Wallahi mutane wani lokaci suna da zafafawa, na rantse da Allah. Suna shaddadawa wallahi, kuma ba daidai ba ne wallahi. Ko ruwan sama da sanyi da ruwan sama ya halatta ya hana ka fitowa jam'i. Ga hinan hadisi ingantacce wanda ma yafi kowace ma ruwaya inganci. Silsila zahabiyya malamai suke masa taki. Idan an gama kiran sallar sai ladan ya ce jama'a ku zauna ku yi sallah a gida. To amma ka gaya min a wannan masallaci aka taɓa ɗabbaka wannan sunnar? Baka taɓa ji ba, ni ma ban taɓa ji ba, ni ma malamin naku ban taɓa ji ba. Malam Yusuf ya ce bai taɓa ji ba, nace ni ma mai karatun ban taɓa ji ba. Ban taɓa ganin masallacin da aka ɗabbaka wannan sunnar ba. Yawwa. Ka gani? Saboda haka ya halatta in sanyi yayi sanyi, su kansu ladanan ma ba su san wannan hukuncin ba tukunna. Su ma akwai buƙatar a yi musu orientation akai ko? A musu workshop a karantar da su idan sanyi yayi tsanani, kai ma da ƙyar ka zo ka kwarma kiran sallah kana makyarkyata, to in ka gama ka kwarma wannan kai ma ka ajiye lasifikar ka koma gida. Ka je kai sallar ka a gida. Ya halatta jama'a. Ya tabbata kuma ba wanda za a kama cewa bai zo yi sallar mai ba, yi sallar jam'i ba. An gane ko? To wannan ainihin wato shine, kuma kaga Bukhari da Muslim ma sun fitar da hadisin, hadisi ne ingantacce. Abu na uku shine huduru ta'ami, halartowar abinci. Kana gida tare da baki, an kira sallah amma iyalai kuma sun ɗauko tire sun kawo muku da kai da baki. Sai ka ce ku je ku yi sallah, mu muna tare da baki za mu ci abinci sai mu yi sallar mu. Ba wanda ya hana wannan karatun, in kuma ka isa ka zo ka hana shi. Ina fata an fahimci magana. Sai ka ce ku je ku yi sallah, ni ina tare da baki, ga abinci ya iso, sai ku baje ku ci abinci, ka saurari baki, in kun gama ka ce wane shiga kai alwala, wane kai ma shiga kai alwala. In an gama alwala ka wuce gaba kai muku sallah. Ya tabbata a sunnar Annabi Muhammadu, ba wanda ya hana wannan. To amma yan zafin kai za su ce ka gan shi nan fa, baki ne suka hana shi fitowa sallah, bai san cewa aiki kada sunnar Manzon Allah ba. Ku ya haƙuri, wata kusar muna yin ta ne da gangan, da gangan muke wata kusar. Yawwa, karatu ne biyu, kafin karatu ya zo dama ba za mu ce komai ba, amma in karatu ya zo to za mu karanta shi kuwa, ya za mu gurza shi, ba abin da ya dame mu. An Ibn Umar qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza wudi'a asha'un idza wudi'a asha'u ahadikum wa uqimatis salatu fabda'u bil asha' ولا يجعل حتى ولا يعجل حتى يفرغ منه. وكان ابن عمر يوضع له الطعام وتقام الصلاة فلا يأتيها حتى يفرغ، وإنه ليسمع قراءة الإمام. الله أكبر. Kai, wannan karatu na ji daɗin sa billahi lazi. Allah ka haɗa mu da annabi a jannatul firdaus. Abdullahi ɗan Umar ya ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce idza wudi'a asha'u ahadikum, idan aka kawo abincin daren ɗayanku, shine al'asha. Alghada shine abincin safe ko abincin rana, lunch kenan ko? Yawwa, wannan kuma dina ko?
Wancan breakfast, lunch ne na rana ne muka ce, na rana. Da safe ka ai ba a sallah ai, an yi tunda an yi asuba. An gane ko? Yace idan aka kawo abincin daren ɗayan ku, wa uqimatis salatu, an kawo abinci amma kuma an tada menene? Sallah. Shine halatal kauni kenan. Wannan wawu wawul hal ne. Wato an kawo abinci halatal kauni kuma an tada menene? Sallah. Fabda'u bil asha. Annabi ya ce ku bar sallar ku fara da abincin daren. Ku bar zuwa jam'in ku fara da abincin menene? Dare. Annabi ya sake cewa wala ya ajal, kada mutum ya gaggawar tafiya sallah ko gaggawar cin abincin, duk zai iya ɗauka. Wala ya ajal ai wala ya ajal ila salati wa yatruka ta'am. Kada ya gaggawar tafiya sallah ya bar menene? Abincin. Wala ya ajal, wala ya ajal bi akali ta'ami lil khuruj ila salah. Kar mutum ya gaggawar cin abincin dan yana kwaɗayin fita ina, saboda kar ya cutar da kansa ko ya shaƙe kansa ko wani a makamancin haka. Ina fata an fahimci magana, duk zai iya ɗaukar wannan ma'anar. Hatta ya furuga minhu, manzon Allah ya ce har sai ya gama cin abincin shi sannan sai ya sallah. To wannan maganar annabi ne in ji Abdullahi dan Umar. To sai marawaici kuma ya ce wa kana Ibn Umar, shi kanshi Abdullahi dan Umar ya kasance yudau lahu ta'am, ana ajiye masa abinci, wa tuqamu sala, an ajiye abincin kenan kuma sannan an tada menene? Sallah. Fala ya atiha, Abdullahi dan Umar sai ba zai je sallar ba hatta ya furuga, har sai ya kammala da abincin. Ina fata kun fahimci magana. An tada sallah an kawo masa abinci, sai ya bar tafiya sallar ya tsaya sai ya kammala da menene? Da abinci. Wa innahu la yasma'u qira'atal imami, marawaici ya ce kuma wallahi Abdullahi dan Umar yana jiyo qira'al liman, amma ba zai fita ba sai ya gama da abincin shi. Ina fata an gane. Ba zai fita ba sai ya na
Wannan hadisi ne da malam fiqh suka ce zaka ci loma ɗaya biyu ka sannan ka
Eh, ka samu ka fita ba. Ina fata an fahimta. To akwai tambihi anan. Kada ka ji mun ce haka, to kuma ya zamanto ɗabi'arka ne ƙin fita sallah sai ka ci abinci. Akwai maganganu da yawa da malamai suka yi. Magana ta farko, yanayi na jin yunwa kala-kala ne, kuma mutum mutum ne. Akwai wanda in yana jin yunwa duk abin da zai yi ba zai yi cikin me ba, cikin nutsuwa da hayyacinsa ba. Wanda yake da wannan ɗabi'ar, to shi kusan aiki da wannan maganar ma wajibi ne a kansa, saboda ɗumanina, nutsuwa tana daga cikin rukunnan sallah muhimmai, wanda in babu ita sallah na iya wargajewa gaba ɗaya. To idan Allah ya jarrabe ka kana da ɗabi'a na in kana jin yunwa kakan yi abu cikin baka cikin hayyacinka, don wallahi wani in yana jin yunwa a cikin cin abincin masu ya cuci kansa, zai kwarfa da zafi ya yarfa a baki saboda tsabar shi a in yana jin yunwa a ruɗe yake cin abinci. Sai ya ɗiba ya lafta sai ya ji kai, ai ba zai ma ce ba, dole ya tofar da shi. To amma wanda bai ba yunwa ba ta ruɗa shi, za ka ga in an kawo abinci yana yaɗarsa kaɗan kaɗan a hankali, ba zai ɗiba da yawa ya kai baki har ya mai ba, har ya ƙona shi ba. Kaga yana ci a nutse. To idan Allah ya maka da irin wannan nutsuwa ta yadda yunwa ba ta rikita ma lissafi, to kai ba wajibinka ne kai aiki da wannan mai ba. Sai ka je kai sallar ka tunda baka da matsala na ka ruɗe ko kuma rashin nutsuwa. Ka je kai sallar ka sai ka dawo ka ci abinci. Wannan shine magana mafi inganci. Amma idan kana da wannan matsalar, to wannan shine kai wajibinka ne ma ka bi wannan hadisi. Sannan akwai wanda dama bai wuce awa 1 ko minti 30 da cin wani abu a bakin shi ba. Yana zaune sai aka kawo abinci, dama ya ɗan sa wani abu a cikinsa, don haka baya cikin jin yunwa mai yawa. Ina fata kun gane. To a wannan lokacin kai ma ba za ka yi aiki da wannan hadisin ba, domin ai yanzu ba yunwar kake ji ta yadda za ka fifita cin abincin akan fita ina ba, sallar ba.
Wato dai in kun fahimci maganganun malaman nan, suna nuna mana sai idan na farko kana jin yunwa sosai, na biyu kuma kana cikin mutanen da jin yunwa yana rikita musu lissafi. To in kana da wannan siffofin guda biyu, to kai dolan ka ne ma ka ci abinci, abin nan ka bar cin abincin ka tafi ina, ka tafi sallah. Amma idan na farko ko kana jin yunwa ba ta fitar da kai a hayyacinka, na biyu kuma ba wai a'a ma kana jin yunwar ba ne, ka dan ci wani abu ma minti 30 ko awa 1 da ta wuce, yanzu ne aka gama asalin abinci aka kawo. To a nan baya halatta gare ka, ko mu ce ba daidai ba ne ka ainihin wato tsallake sallar ka tsaya cin abinci. To Allahumma illa malamai suka ce sai idan kamar yadda muka faɗa da farko kana tare da wasu mutane wanda kuma waɗannan mutanen baka da masaniya akan halayyarsu. Akwai wanda kuna tare da shi ya zo maka matsayin bako ko matsayin wani mitin ya zo ko wata tattaunawa, amma yana cikin waɗanda Allah ya jarraba da irin wancan ɗabi'ar da muka faɗa. Haka ne ko ba haka ba? Kai kuma kai baka sani ba. To he suka ce in ba kai kaɗai ba ne wanda zaka iya wa kanka hukunci na cewa zan iya fita ne sallata sannan in dawo, ko ba zan iya fita ba, matuƙar akwai wasu, to karin jayar da tsayawa ku ci abinci yafi karin jayar da cewa mu je mu sallah mu dawo. Ina fata ku fahimci magana, saboda baka san yanayin mutanen ba. Wala Allah kai ce musu mu tafi sallah, wallahi wani ya ji haushinka, ce yanzu ga abincin ina jin yunwa ka ce mu tafi sallah, amma ba zai faɗa ba, kawai sai dai ya shiru da bakinsa, amma dai baka kyauta masa ba, ba haka shi ya so ba. Yawwa. So sannan abu na uku ko na huɗu, wato akwai aljam'u lil haja wanda malamai suke faɗa, aljam'u lil haja, wato haɗa sallah saboda buƙata ko kuma jinkirta sallah saboda buƙata. Ana tattauta wata gaba ce mai muhimmanci ko a gurin mitin ko a gurin wani abu na tattaunawa, ko an zo gidanka ko an zo ko wani abu dai makamancin haka, muhimmi ne ko a addini ko a rayuwa. Sai lokacin sallah yayi, to suka ce nan ko ba a kawo abinci ba, kuna da zaɓin ku tsaya ku ci gaba da tattauna matsalar har sai kun kai ta ƙarshe, sannan ku tashi ku yi sallah ko da bayan masallacin anguwa sun yi sallah. Ina fata kun fahimci magana. Kuna da wannan zaɓi, musulunci ya yarda da wannan aljam'u lil haja. An gane? Idan kuma misali ya zamto wato wasu suka matsa akan a fita ai sallar, kuma sai kuka ga sun fi rinjaye akan ku da kuka ce a tsaya, to ku bi ra'ayinsu, ku yi haƙuri a je ai sallar shi yafi. Amma dai musulunci ya ba ku dama ku tsaya ku tattauna matsalar. Suka ce musamman matsalar da wala Allah tashi akan ta zai iya rikita zaman gaba ɗaya. Akwai gabar da in aka zo in ba a ƙarasa ta ba aka tashi, to in an tashi an tashi da matsalar kuma. Ƙarshenta ko an dawo yadda ta tsakko da zafi yadda za a kashe ta, ko an dawo ba za a yi wannan ba. Haka ne ko ba haka ba? Suka ce to in dai akwai irin wannan a tsaya a tattauna. Shi yasa wasu malamai suna cewa ba jarumta ba ne ba kuma gwaninta ba ne irin yadda zaka ga an zo ana tattauna mas'alar ƙasa ko mas'alar al'umma, ko dai a mataki na shugaban fadar shugaban ƙasa ko mataki na fadar gwamna ko sarkin gari. Kai malam wane, wala Allah sauraron ka ga abin da za a tattauna a wannan gabar yana da muhimmanci ga al'ummar musulmi gaba ɗaya, ta yadda za ka ba da gudunmawa wajen raddin abin da aka kawo wanda ba daidai ba, ko kuma ka faɗa abin da zai zama shi zai inganta al'umma kuma za a yarda da maganarka. A daidai wannan gabar ka fifita fita domin samun sallar jam'i, suka ce wannan ba jarumta a ciki. Ya fi muhimmanci ka tsaya a ƙarasa maganar kana nan ka ba da gudunmawa, domin wannan gudunmawa ce ta al'ummar ƙasa ko gari gaba ɗaya. Fitar ka sallah kuwa ka yi ta mas'ala ce wanda ta shafi kai nawa? Kai ɗaya. To malamai suna duba wannan, amma ba 'yan zafin kai ba. 'Yan zafin kai su ba ruwansu. In kai haka ma sai su ce ka gani ana mitin tun ƙarfe 9 aka shiga har ƙarfe 4, ko su fitowa sallar la'asar ba su yi ba, ba su yi azahar ba, ba su yi la'asar ba. Kana da zafin kai ne, baka sanya shari'a take ba ne, baka san meye matsalar rayuwa ba, baka san meye addini ba. In ka san meye addini ko baka san me suke tattaunawa ba, to bai kamata kai magana ba. Ban gane ko kun fahimta ba.
Amma fa in ka san addini, in ba dan zafin kai ne kai ba. Jama'a, kuna fahimtar magana? Saboda haka mas'ala ce ta fiqhiyya istinbatiyya wanda malamai suka wato tattauna akan ta dangane da irin waɗannan mas'aloli, don haka ba a zafin kai a irin waɗannan yanayi.
Wannan ga wani yanayi yana iya shiga cikin wannan.
Na'am.
Misali, tafiya muka yi.
Haka.
Sai muka dawo bayan sallar magriba kusan isha. Kuma mun dawo da yunwa.
Na'am.
An kawo abinci kuma an kira sallah, za mu iya haƙura da ainihin sallar mu za mu ci abinci?
Ƙwarai da gaske.
Tafiya ce muka yi.
Ƙwarai da gaske. Kun ji tambayar da kwamanda yi? Yana cewa wannan yanayin da ya ambata zai iya shiga cikin irin wannan: sun yi tafiya, sun dawo daga tafiya a gajiye, ga yunwa, dai lokacin da suka dawo ɗin nan lokacin tafiya sallah ko shiga sallah yayi, ga kuma abinci an kawo musu. Shin ya halatta su jinkirta yin sallah, su zaya su baje, su ci abinci, su ɗan ja iska, sannan a tashi cikin ƙarfi da ƙwanji da wanji a yi sallar, ko kuma a'a, su takura kansu su yi sallar sannan su ci abinci? Wallahi tallahi, su tsaya su ci abinci sannan su yi sallah shine mafi a'ala. Ko tayin zai fita. Ai daɗin shari'a ta baka damar abu kenan, malam Yakubu. Ko tayin zai fita. Na madalla, ita wannan nutsuwar ita ce mafi muhimmanci a gabatar da ita, saboda ita sallah idan ba a samu nutsuwar yin ta ba da khushu'i, to na rantse muku da Allah, akwai wanda yunwa idan tana kwakwalarsa ko lokacin da kake maganar khushu'in ma shi bai san wanne yare ne khushu'i ba. Wallahi bai san ma menene kake faɗa ba. Wani takawa, wani tsoron Allah a sallah, shi kana faɗa ma bai san me kake faɗa ba. Abin da ke kwakwalarsa shi ne kawai ya dame shi. To a tsaya a yi sallah abin nan, a ci abincin sannan a shiga taitayi sannan a dawo a yi sallah, shi yafi akan ame a ce za a abin nan. Amin, amin. To shine dan haka yake cewa idza wudi'a a yawa wa innahu la yasma'u qira'atal imami, ko yakan ji qira'al liman. Kuma kaga hadisin nan muttafaqun alaihi, an gane ko? Bukhari da Muslim suka rawaito. Sai dai malam ya ce bidunil jumlatil akhira, ba tare da jumla ta ƙarshe ba. Wace ce jumla ta ƙarshe? Wa innahu la yasma'u qira'atal imam, cewa Abdullahi dan Umar yana jiyo qira'al liman. Shine kaɗai Bukhari da Muslim ba su rawaito ba, amma sauran hadisin duka tun daga farko har wannan gabar su rawaito. Abu na huɗu da yana iya hanawa ka fito a samu jam'i tare da kai kuma ba matsala, shine mudafa'atul akhbathaini, tun kudowar kazanta guda biyu. Idan mutum kazanta biyu tana tunkuɗo mar, to ya halatta ya haƙura da jam'i har sai ya biya buƙata. Shine fitsari ko menene bayan gari. Kana ji an shiga sallah, matuƙar kana jin fitsari, to makaruhi ne ma ka shiga sallar kai. Kuma in ka je ka biya buƙata ka zo kai sallar ka, daidai kake da wanda aka yi ta a jam'i tare da shi, domin ai ba ganganci kai ba, larura ce ta hana ka shigowa. Ina fata kun fahimci magana. Haka bayan gari, bayan gari in kana jin sa, makaruhi ne ka zo ka shiga sallah kana jin bayan gari. Duk dai maganar za ta koma zuwa ga menene? Nutsuwa. Saboda lokacin da kake jin fitsari har kana haɗe tsakanin ƙafafunka, ko kuma kana matsa cikin duburarka lokacin kana jin bayan gari, dan Allah ina nutsuwa take a wannan gurin? Babu. To wannan din ne ba a so, shi yasa shari'a ta baka dama. Ana ta Allahu akbar, kai kuma kana silikitif kitif silikitif kitif, ba abin da ya dame ka, ba abin da ya dame ka, kana ta sauke nauyi. An gane magana da kyau ko? Yawwa, ka gama tsaf, kar kai gaggawa, kar ka ce bari ka taho ka samu raka'ar, ba ruwanka da raka'ar ƙarshe, su ci su cinye, ba ruwanka. Sai ka ji ka nutsu tsaf, sannan kai alwala ka zo kai sallar ka kai kaɗai, kuma wallahi sallar ka ta karɓu. Kar ka tafi fitsari ka je ka yi rabi da rabi, ka bar shi ya gama tsiga a hebe gama ba, kana saurin ka sami menene jam'i, ka taho wani yana ɗiga a cikin wando. To sai kuma ka ji ga hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cewa Annabi ya ga wasu kaburbura ana azabtar da su. Sai ce inna hadaini alqabraini yu'adzabani wa ma yu'adzabani fi kabirin, amma ahaduhuma fa kana yamshi bin namima, wa amma al-akharu Fakana la yastanzihu min al-bawli. Annabi ya ce na ga waɗannan kaburburan guda biyu ana mugunyar azaba a kansu. Yace ɗaya daga cikin su laifin da yasa ake mar azaba annamimi ne, haɗa guri yake yi. Shi yasa billahi allazi la ilaha illa huwa, ku yi taka tsantsan da masu zuwa suna aibanta wasu a kusa da ku. Wani yana ganin gwaninta ne idan wane ya zagi wane ya zo ya gaya ma. Ka tambaye he ce shi ba a gulma da shi. To ai yanzu kai gulmar. Ban gane ku kun fahimta ba. Yanzu lokacin da ka zo ka faɗa masa yanzu ne ka cika cikakken magulmaci. Domin inda ka yi shiru da bakinka ya san wane ya zage shi? Bai sani ba. Zai munana mar kallo in sun gamu? Ba zai munana masa ba. In kai akwai abin da za ka iya yi na nasiha, to kai wa wannan da ya zagi wani a gurinka nasiha, wani ka ji tsoron Allah. Ni dai a fahimta na wanan nan da kake gani ba shi da wani mummunan abin nan a kanka, mummunan zuciya da mummunan tunani a kanka. Yana kyautata ma zato, yana ƙaunar ka, yana son ka, yana faɗin alkhairi a kanka, amma kai me yasa yanzu ka zo kake faɗin sharri a kansa? Na farko zai razana, ba zai sake wannan gulmar a gurinka ba. Kai kan dai an rufe, kun rufe wannan layin da shi. Haka ne ko ba haka ba? Kaga ka taimake shi, ka taimake shi. Amma ka ɗauko maganar ka zo ka gaya wa wanda ya faɗa, shi ma ya yi nasa zage-zagen, wala Allah idan ba Allah ya kiyaye ba ka ɗebi nasa ma ka je ka kaiwa wanda ka kawo wa nasa. Haka ne ko ba haka ba? Kaga daga nan mutum ya zama yana yamshi bainan nasu bin namima, ka kasance yana tafiya da annamimanci tsakanin mutane. Saboda haka mafi a'ala shine mutum ya ja bakin sa ya shiru, in akwai abin da zai iya yi na nasiha wa wanda ya zo ya zagi wani a kusa da shi yayi, in ba zai iya ba to dai kar dai ya kai wa wancan gulma. Sai dai kuma akwai abin da mutane ya kamata su dinga yi wanda shari'a ta halatta, shine ƙarya ma domin sulhunta tsakanin mutane guda biyu. Wanda yau mutane sun daina wannan, wanda kuma wannan da za su yi shi hatta lada suna da shi a gurin Allah. Ina fata an fahimta. Shine ƙoƙarin faɗawa wane wane yana ƙaunar ka, yana son ka, ko da kuwa a zahiri ba haka abin yake ba, dan ka haɗa tsakaninsa da ɗan uwansa don a zauna lafiya. Wallahi in kai wannan lada kake da shi a gurin Allah, in ji Annabi Muhammadu. To shine Annabi ya ce ɗaya daga cikin waɗannan kaburburan guda biyu ana masa azaba ne saboda yana annamimanci, yana haɗa rigima. Sai ce wa ammal akharu, ɗayan kuma fakana la yastanzihu min al-bawl, bai tsayawa fitsarinsa ya ɗauke gaba ɗaya yake tashi. Dan haka daga yaji ya tsugunna tsirr, daga yayi tsaya wannan na farko kawai sai ya miƙe, ya zuba ruwa kawai sai ya tashi. Yana tashi shi da kansa bai san lokacin da sauran zai gangaro cikin wannan shi ba. Annabi ya ce to wannan shi ya jawo mar azaba. A wata ruwaya Annabi Muhammadu yake cewa istanzihu min al-bawli, ku yi ƙoƙari ku dinga tsaftatuwa daga fitsari. Sai ce fa inna ammata azabal qabri minhu, mafi yawancin azabar da ake wa mutane a kabari daga wannan fitsarin. Kaga ka raina abin baka ganin sa a bakin komai, amma Annabi Muhammadu ya ce wallahi tallahi yake jawo maka menene? Azaba. To yanzu kana da free, tunda ka ji inda kwaɗayin samun jam'i yasa kake gaggawar gamawa ka zo ka samu jam'i. To yanzu shari'a ta ce ka je kai fitsarinka lafiya, ko ba a yi jam'i da kai ba sunanka ka samu jam'i. Haka ne ko ba haka ba? To sai ka ƙara daga yau kuma, bayan an gaya maka wannan karatu sai ka je ka sake yi kuma. Saboda haka inda tu guda biyu yana tunkuɗo wa musulmi, makaruhi ne a kansa in ma bai kai ga haramci ba, ya gaggawar gamawa da nufin ya zo ya samu jam'i. Shari'a ta yarje ma in awa ɗaya za ka yi sannan buƙatar ka ta biya, ba ka yi latti ba, kuma lokacinka na sallah bai fita ba, domin ba ganganci kai ba. Ku bambance tsakanin da gangan da kuma abin da larura ce ta samu bawa. Ban gane ko kun fahimta ba. Ba ganganci kai ba. Saboda haka shari'a ta baka dama. Allah ya shiryar da mu. Da haka abu na huɗu shine mudafa'atul akhbathaini. Ana Aisha ta radiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, dai tace na ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana cewa la salata bi hadrati ta'amin, ba sallar ma idan dai abinci ya zo ma, ba sallar ko kai babu ita.
Wala huwa yudafi'uhu al-akhbathani akwai akhbathaini, haka babu sallah ga wanda kazanta guda biyu ke tunkuɗo mishi, ko kai sallar babu ita. Lakinnal ulama, sai dai malamai sun ce wannan ladin wasu sun tafi akan cewa ta kora sallar ne, musamman malaman zahiriya, domin su suna tafiya akan zahirin nassi aya ko hadisi idan ya zo. Tunda annabi ya ce la salata, suka ce wallahi ko kai sallar ba za a karɓa ba. To kaga ba ka bari ka je kai fitsarinka ko bayan garinka shine kaɗai yafi ma, saboda za ka zo ka yi a takura kuma ka yi abin da ba a karɓa ba, kaga me ya amfani shi? Ta amfani. Malaman zahiriya sun tafi akan cewa irin wannan ladin tana korewa ne gaba ɗaya, amma maganar gaskiya ba za a karɓi wato abun nan ɗinsu ba, domin idan an karɓi abun nan ɗinsu, yanzu da aka ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhairi, ɗayan ku bahi da imani har sai lokacin da ya sowa ɗan uwansa abin da ya sowa kansa na alheri. Yanzu kenan duk wanda baya so wa ɗan uwansa alheri, in aka yi amfani da wannan laɗin bahi da imani kwata-kwata kenan. Kun yarda da wannan fasarar? Wannan gaskiyar magana ba haka fasarar take ba. Sai dai la kamala li imani ahadikum, babu cikakkiyar kammala ga imanin ɗayanku. Ina fata an fahimci magana. Cikakken imani ga ɗayanku hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhairi, har sai ya so wa ɗan uwansa abin da ya so wa kansa na menene. To yasa Bahaushe da ya zo da ke Bahaushe yana da yaran fassara mala. Wato Hausa da kake ganin ta, inda a ce ta samu waɗanda za su bata gudunmawa, na rantse muku da Allah babu yare kafin ka samu yare mai fasahar bala'i irin Hausa, wallahi sai dai in ka koma irin su Larabcin. Yaren Hausa yana da fasaha. Kaga da Bahaushe ya zo fassarawa, malamai masana Hausa kuma masana ilimi sai suka ce imanin ɗayanku baya cika, ba su ce ɗayanku ba shi da imani ba. Ina fata kun fahimci magana. Sai suka ce imanin ɗayanku baya cika. Kaga kenan akwai imanin amma bai mai ba, bai cika ba. To wannan ita ce haƙiƙanin fassara ta gaskiya. Yasa malamai suka ce duk yaren da Allah ya sa kai wannan yaren ne, Tula ne kai, Bateri ne kai, Bafulatani ne kai, kowane ne kai, ka yi ƙoƙari ka je ka ƙware a wannan yaren naka, ta yadda in ka zo za ka yi mutane fassara aya ko hadisi, duk wanda ya saurare ka ya san cewa lalle yadda ka ƙware a karatun kuma haka ka ƙware a yaren da kake fassara wa mutane. To wannan shi kaɗai zai sa mutane su fahimce ka. Amma idan ka zo kana gwaranci jama'a, kana magana bibbiyu bibbiyu, kana yi kana haɗawa da nufanci, kana hai kana haɗawa da goburanci, kana haɗawa da zanhwaranci, ba wanda zai fahimce ka. Na fata an fahimta. To shine dan haka wannan ladin ba za a saka ta. Sannan akwai la itikafa. Annabi ya ce babu itikafi illa fi salasati masajid, sai a masallatai guda nawa? Guda uku. Yace Masjidul Ka'aba da Masjidun Nabi da kuma Masjidu maza? Quba, Masjidul Aqsa. To kaga idan aka ɗauki wannan ladin cewa babu itikafi sai a masallatan nan guda uku, duk itikafin ku na bana babu, ba ku da lada kenan. Duk gaba ɗaya da kuka yi da wanda kuka yi a masallacin Miyatti da na Bolari, duka ba ku da lada kenan. In dai an ɗauki wannan ladin da wannan matsayin, to ta rusa itikafin gaba ɗaya. To sai malamai suka ce har ilo da irin wannan ladin ce cewa itikafin ladansa bai gama cika ba in ba an yi shi a waɗannan masallatai guda nawa ba. To wannan shine. To a nan ma sai mu sake dawowa, a nan ma la salata bi hadrati ta'ami, babu cikakken ladan sallah idan aka kawo wa mutum abinci ya bar abincin yayi menene? Yayi sallar. Ba cikakken lada dan ya saba wa asalin yadda shari'a take so. Shine ya rasa dumanina, ya rasa nutsuwa, yana jin yunwa, maimakon ya zauna ya ci abinci sai ya ƙi, sai ya sallar a haka yana yi yana gaggawa ya gama ya dawo kan abinci. To cikakken ladan ba shi da shi. Ina fata an fahimta.
Wala huwa yudafi'uhu al-akhbathaini, haka kuma babu sallah cikakken ladanta, babu cikakken ladan sallah ga wanda yayi ta kazanta guda biyu da damun shi, ko fitsari ko bayan gari ko dukansu guda biyun gaba ɗaya. Ina ga in dai kana dan fahimtar Hausa dai ka dai dan fahimci karatun nan daidai gwargwado, ka dai dan fahimci dai inda aka dosa ko? To haka magana take. Muna addu'a Allah ya ba mu ladan abin da muke na ibada da kuma karatuttukan da muke yi. Wa alaikumus salam. Na'am. To bismillah, a gurguje lokacin mu ya tafi. Eh. Haka. Eh. Matukar wannan abin zai iya cutar da kai a karatunka zaka iya yi. Yana tambaya ne kamar misali irin ɗalibai da ake lecturer zai saka musu ƙarfe kaza. Take wasu lecturerin namu ga su musulmai ne amma sun zama musul musul. Na? Ba ma musulmi ba ne wani. Wani zaka samu ba musulmi ba ne, da gangan sai ya zo ya saka muku ƙarfe 12 da minti 25. In kun fita shiga kuma ba za ku fito ba sai ƙarfe 1:30 ko ƙarfe 2 saura. Kaga gaba ɗaya totally azahar bata shiga ba, kun shiga kuma ta cika har ta fita. To shine yake tambaya, shin mutum zai iya yayi menene kace? Kai sallar kafin ya shiga saboda ya zama yayi taqdima ma haqqahu ta'khir, maimakon ya shiga yana cikin yi lokacin sallah yayi sai ya yunkura zai fito, sai shi wannan lecturer ya ga cewa to yanzu aka nuna mana kai kana da kishin addini na soke. Ina fata an fahimci magana. To wannan kaga zai iya cutar da shi ko? To ɗayan biyu ne, idan ya ga dama ya shiga sallar, domin sallah tana shiga ne daga lokacin da rana ta gota daga ina? Daga tsakiya. Da haka 12 dot rana ta gota, in ta yi aka yi ta da minti 10 ko 15 ko 20 duka cikin lokacin ta ne. Ana cewa ne a yi sallar ƙarfe kaza daidai lokaci kaza saboda shi ne muhtarinta, wato lokacin da aka fi buƙatar a yi. Amma lokacin sallah na shiga kamar yadda ya zo hadisai a cikin Muwaɗɗa ta Imam Maliku, daga rana ta gota ina? Tsakiya. To in ya ga dama zai iya yin sallarsa sannan ya shiga. In ya ga dama zai iya bari sai ya fito sai ya yi aljam'u lil haja, buƙata ta sa ya haɗa azahar da menene? Da la'asar. Zai iya yi. Sun fito ƙarfe 3 saura, sun fito ƙarfe 3 da kwata, sai ya jira la'asar ta ƙara matsuwa sai ya haɗa su gaba ɗaya. Larura ce ta sa shi haka ta same shi ba da gangan ba, sallarsa ta karɓu da izinin Allah. Allah ya shirya da mu. Malam ka ɗaga hannu tun ɗazu, kai ne na ƙarshe insha Allah. Na'am. Na'am. Mitin ɗin nan eh. Eh. Haka. A sosai kuwa. Eh sosai. Yana tambaya akan cewa za ka ga wani mitin ɗin idan an zo ko irin wannan tattaunawar, za ga wani shugaba ne ko da ma ba musulmi ba, amma yana kula da haƙƙoƙin musulmai. Za ka ji ya ce wanda suke buƙatar sallah lokaci yayi su tashi su je su yi sallah. To in ka samu wannan damar ka tashi ka je ka yi sallah shi. An gane magana da kyau ku? Tunda an ba da wannan damar, ma'ana za a tsaye da komai a je a yi sallah shikenan. In kuma ka gane wayo ake so a yi muku, domin ku lura, wallahi akwai munafukai a cikin harkokin nan fa da kuke gani. Wasu kuma za su yi amfani da wannan damar, dama an san kana da fikira, kana ba ka san a yi kaza, to sai a ba da allowance na cewa a je a yi mai. Ashe wayo ake ku masu zafin abin nan, masu zafin addini ko masu tsananin san addinin nan, a samu a fuffutar da ku. Kuna fita sai a jefo ajanda kaza. Daga an jefo sai waɗanda suke bambaran yin yawa su tattauna su ce ga yadda za a yi, sai a zartar kafin ku dawo. Sai kun shigo sai a ce to bayan fitar ku sallah akwai ajandar kaza mun shigo da ita, to amma an gama tattauna don haka an zartar cewa kaza za a yi. Ku ce ba ku yadda ba, ba ku ba. Na fata an fahimci magana. To dole a sa ido, idan dabara ce ta a yaudare ku, sai ku ce a sallah ce, eh mun fita ma ba matsala, addini ya yarda mana mu ci gaba da mitin, an fita a yi sallah, shikenan kawai. Yawa sai dai kuma tsaye da mitin din za a yi gaba ɗaya cat, Da masu sallah da marasa sallah, kowa ya tashi ya fita a hall ɗin nan, sai mun yi sallah a dawo a ci gaba. To irin waɗannan abubuwan ne idan mun zo muna magana sai wasu su dinga ganin wai dan me yasa muke irin wannan magana. To dan me yasa ba za mu yi ba? Ai a kasan ɗan Najeriya idan kamar tambaya, to kafin ya baka amsa sai ya maka tambaya. Eh, wani ya zo daga Ingila, wai ya tambayi wani a Kano, ya ce ku 'yan Najeriya an ce in aka muku tambaya kafin ku ba da amsa sai kun wa mutum tambaya. Ya ce wa ya gaya ma? Ya ce a shi kenan ka bani amsa ai. Ya ce ai ka bani amsa ai. Yawwa. To tambayar da mu ma muke yi, wanda suke cewa bai kamata muna irin, me yasa muke irin wannan maganganun, to mu ma muna tambaya me yasa ba za mu yi ba. Ya ba mu amsar me yasa ba za mu yi ba, sai mu ba shi amsar me yasa muke yi. Ba shi kenan ba? Yawwa, 50-50. Okay.
Tambaya ake wai shin malam, dangane da liman idan yana da lalurin da zai juyo ya wani zai iya juyowa ya fuskanci mutane ya ja wanda zai ja, ko a hannu da zai ga wanda ya kama ya jawo?
Gaskiya ne, wannan tambayar tana da muhimmanci. Liman bisa ga larurar da muka ambata cewa liman zai sa hannu ya jawo, don haka ana so a samu wanda suke biye da shi suna da ilimi. To shin yana da yanci ya juyo ya kalla ya duba ya zaɓa ya darje, in ma a sahun baya ne ya jawo, ko kuma a'a sai dai kawai ya miƙo hannu ya jawo? A'a, yana da yanci ya juyo. Ai hikan sallarsa dama ta lalace. Da haka da magana da motsi da komai ya halatta gare shi. Da haka ya ga dama ya juyo, in yi ma ya kalli wanda suke saitinsa ba sa saiti, ba sa kan saiti, wanda suke saitinsa ne amma ba su da saiti. An gane me nake nufi aiko? To sai ya duba kan sahu sai ya nemo mai saiti sai ya tura shi. Eh, wannan ya halatta. Allah ya saka da alheri. So za mu dakata a nan jama'a saboda kurewar lokaci. Za mu tashi salatul musafiri. Jama'a, babin da za mu higa babi ne mai muhimmanci, sallar matafiyi, yadda ake yin ta da matsalolin da suka ainihin wato shafe ta, adadin tsayin lokuta ko tsayin tafiyar da za a yi wa a sallar jam'i, wato sallar matafiyi, da kuma abubuwan da suke jawowa a yi ta. Karatu ne mai tsawo kusan shafi 6 zuwa 7. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuman harshe ko ƙarancin ilimi da ni da ku Allah ya fi mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.